Wani mai magana ko kuma wani wanda yake da adawa da kai ko hasada, ka san mai neman abinci idan yana neman abinci ba, duk inda aka zo wani baya iya haƙuri, wa halalin ne wa haramun. To amma ni dai ina ganin duk wani mai ƙaunar Ganduje, to idan an taɓa ni kamata ya kafin ma gwamna ya ce ya taimake ni, to kamata ya kare. Saboda haka in dai wanda yake ƙasa zai ce zai riƙa sukar filoli guda biyu ko kuma guda uku, ya riƙa sukan ɗaya a ciki, to ya ga bai san inda ɗaya za ta faɗo ba, sun za ta faɗo, kila ma ta faɗo kan shi, kila kuma ta faɗa kan gwamna.
Waƙoƙinka na baya-bayan nan sun nuna wa jama'a cewa akwai ɓaraka, inda wasu masu kare Gwamna Abdullahi Umar Ganduje suka yi dinga mayar da martani gare ka, galibi da kakkausar suka da kakkausar lafazi. Kamar ka ji irin waɗannan martanin da suke mayarwa, kuma kai me zaka ce?
Bayan masu bayan gandu goyon bayan Ganduje ba ne. Duk wani a Kano wanda zai ce zai yaƙe ni ko zai zagan ko zai soke ni, to ba mai goyon bayan Ganduje ba ne. Duk mai goyon bayan Ganduje kare ni zai yi. Saboda na gaya maka tsawon mu a yanzu in kai abin tun lokacin da muka tawo wannan darbawar, duk rigimar da ake ciki, mu ɗin nan mu muke yin tsini, mu miƙe, mu tsagalgale, mu ba da jikinmu, mu ba da lokacinmu, mu ba da rayuwar mu kare gwamna. Saboda idan ka ce za ka yi soke ni don ka kauda ni, ko ka ce za ka jefe ni don in faɗo, ko ka ce za ka rungume ni don risina, to yana ganin ba wannan ba masu ƙaunar gwamna ba ne. Don duk mai ƙaunar gwamna kare ni zai a wannan hidimar. Saboda na gaya maka kamar me ake cewa toluwa ce, toluwan nan miƙewa ta sama, akwai kuma wanda suke ƙasa. Saboda in dai wanda yake ƙasa zai ce zai riƙa sukar filoli guda biyu ko kuma guda uku, ya riƙa sukan ɗaya a ciki, to ya ga bai san inda ɗaya za ta faɗo ba, sun za ta faɗo, kila ma ta faɗo kan shi, kila kuma ta faɗa kan gwamna. Saboda ainihi dai kaga ina sama ba zan kalli ƙasa ba. Duk wani mai cece kuce ko ta mai magana kaga ni ba layi na ba ne, ni ban saurare shi ba. Duk wani mai cece kuce da wani abu da wani mai magana ko mawaki, yanzu ya za a yi mawaki ya waƙa ya ce zai soke ni kuma in kalle shi, kaga ani ni na koma baya, kaga ne? Ko kuma wani mai magana ko kuma wani wanda yake da adawa da kai ko hasada ya zo ya zuba wasu maganganu ko ya wasu maganganu na ɓatanci akan ka, kuma ka ce za ka kalle shi a matsayin wannan ya tuntuta ka dube shi, kaga ai na dubo ƙasa kenan, ni da nake sama kenan, ni da nake sama. To ina ganin wanda suke wannan gaskiya ba wai in ka ce magoya bayan Ganduje, to ina ganin ka saba lamba a wannan hidima. Wannan da ina ganin ka san mai neman abinci idan yana neman abinci ba, duk inda aka zo wani baya iya haƙuri, wa halalin ne wa haramun. To amma ni dai ina ganin duk wani mai ƙaunar Ganduje, to idan an taɓa ni kamata ya kafin ma gwamna ya ce ya taimake ni, to kamata ya kare ni. Saboda ni kullum a cikin hidimar ta ina zan tara gwamna, ta ina zan ƙara mai kwaba, ta ina zan ƙara wannan nake yi. To kaga in an ce wanda yake ƙasa zai taɓa ni, ina magana ƙauna. Ina ganin wayannan gaskiya su dai suna harba ruwan baban su ne, wanda ba zan yi mamaki ba. Na gaya maka a jikin Ganduje akwai wanda ba san shi, tunda ni na ina ta maka gashi a cikin mawaka ana samun mawaka wanda suke cewa ina ne fili na yake, ina ne gida na yake, aje a ƙwace. Ka gane? Ina ne nake da gida, ina nake da gida a rushe, ina nake da mawaka ne suke wannan mitin din. Wasu mawaka biyu suka haɗu suna mitin wai ina ne nake da gida ko ina nake da fili, aje a ƙwace. Kaga wannan ganganci ne, ganganci ne haihuwar damuna.
To, Dauda Adamu Kahutu Rarara, mu matsa ga ƙungiyarka ta tatin tatin.
Ƙungiyar 13 13 Bola Ahmed Tinubu take bi. Duk da a cikinmu waɗansu sun ɗauki sun ce su wasu ma sun ce ba za su siyasa ba. To kuma Ina jin ka.
Amma kana ji na aiko? Ina ga kamar ka fara don kamar na ji muryata ta shigo, ka fara ƙungiyar 13 13 ɗin nan.
To akan maganar ƙungiyar 13 13, ma'ana tatin tatin, wanda nake shugabanta a ƙasa ko kuma a duniya gaba ɗaya, tunda ne president na 13 13, kuma 13 13 akwai ta a Saudiya, akwai ta a Dubai, akwai ta a Niger, ba wai iya Najeriya ba ne. Wannan ƙungiya tana nan tana bin Bola Ahmed Tinubu.
Duk da waɗansu a ciki sun ce su ba ma za su yi siyasa ba, ba sa layin siyasa. Saboda haka kaga su wa'annan ba sa ɓangaren siyasa. To wa'anda ko za su yi siyasar sun yarda, mun gamsu, mun amince za mu Bola Ahmed Tinubu a sama. Wanda a ƙasa kuma muna nan muna goyon bayan Malam Sha'aban Sharaɗa, wanda ya ba mu takara ta Sa'ala da Abale. To kaga ina ganin 13 13 ta yi amfani a nan, saboda wannan ƙungiyar muka yi amfani, muka haɗu, muka dungule guri ɗaya, muka ce ya kamata a ce mu ɗauki alƙibla wadda za ta taimaki jama'a kuma da taimaki masana'antarmu. To amfanin masana'antar nan ba kamar a ce Ala yana takarar ɗan majalisar tarayya, Ɗan Haji yana takarar majalisar tarayya, Abale yana takarar majalisar tarayya. Ni na ganin dama ce wadda duk wani ɗan midiya, mawaƙi, actor, actress, duka dai, da mai kiɗa da mai wani duk makeup, duka dama ce wadda ta fito a gare mu wadda ya kamata mu taimaki kanmu, mu taimaki mutanen nan koda da addu'a ne. Kuma in ma ba za mu iya taimakon su ba, kamata ya mu ja bakin mu shiru, saboda hidima ce wadda idan suka samu kamar mu muka samu. Ni na ganin kamar idan Abale ya ci takara, kamar ni na ci, saboda zan shiga rekod na wannan dan fim ne yanzu yana majalisar tarayya, kuma yana wakiltar mu, kuma yana kare mutuncin masana'antar nan da ma kuma wannan arewaci namu gaba ɗaya. Haka Ala. To gaskiya ƙungiyar Tatin Tatin tana bakin ƙoƙari, ba wai iya ta Kano ko ta Najeriya gaba ɗaya ba. Muna ƙoƙari mu ga yadda za mu yi mu taimaki wa'annan mutanen da suke takara a jihar Kano. Shi yasa muka ce karar da za mu Malam Sha'aban Sharaɗa ita ce ta mu zaɓe shi a matsayin gwamnan jihar Kano insha Allahu. Idan kuma Allah ya bashi, kaga muna cikin wa'anda muka ba da gudunmuwa kenan ka'in da na'in.